Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. ‘Yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha mai albarka. Ni ne naku Shabu Awwal Shabu, wanda ku fa sani da Yara Yaro. A darasin mu na yau, kamar da gani a title na bidiyo, cewa yanda ake sa Hacker Theme wallpaper akan waya. Shi wannan Hacker Theme wallpaper, amfaninsa shine duk inda mutum ya shiga ma a cikin wayarka, zaka ga inda ya shiga ma. Sannan kuma zaka yin track ɗin location ɗin ka kai naka na kanka. Sannan zaka ga memory wayarka ya yake gudu ne, ko kuma ya ƙarfin ma gaba ɗaya kan memory wayar taka yake. Sannan kuma zaka iya sa hoton globe akan wallpaper kenan. Sannan kuma duk inda mutum ya shiga, especially a ce mutum ya shiga ma wani wajen ne, to za ga inda ya shiga. Sannan kuma mutum ba zai iya control ɗinta ba har sai kai ka tsara yadda abin zai tafi. To, da farko dai, kafin fara wannan darasin namu, da Allah ina roƙon ku, idan wannan zuwan ka da farko wannan tasha, ka zaure ka danna subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode. Da farko dai sai ka mallaki application na Play Store haka. Idan ka shigo ka mallaki application na Play Store, zaka shigo Play Store ɗin ne. Zan ajiye muku link ɗin application ɗin a description. Na farko, in kun zo za ka shigo cikin nan ne, sai ka rubuta Hacker Theme. Sai ka rubuta Hacker Theme. In kuka rubuta shi haka, za ku ya fito na farkon nan. Wannan na farkon shine shi za ku je ku danna akai, za ku ga fito muku, za ku ga an sa muku Hacker Launcher Iris Theme. To, na farko dai, idan kuka shigo haka, sai ku shigo, za ku gan shi akan wayar ku haka, sai ku shigo shi kamar haka. Da ka buɗe shi haka, application ɗin haka zai buɗo ma. Za ga fara ma wurin a background ne, yana tafiya, yana tafiya. To, wannan ne shine yadda fuska application ɗin take. Kun ga application ɗin yana running a background kenan. Sorry, wannan talla ne. Kun ga application ɗin yana running a background. To, misali idan search ɗin abu za ka yi ka shiga, misali kana so ka shiga Xender ne, kawai za ka zo nan wajen search ɗin nan. Ga wani waje nan za ga yana ɗauke yana kawowa nan wajen inda aka rubuta guest, sai ka danna kai. Misali in Xender za ka shiga, sai ka rubuta XE kawai, za ga Xender ta fito ma daga daidai nan ɓarin, sai ka danna a kai. Kawai kana dannawa, direct zai kawo ka Xender. Sannan duk inda za ka shiga, kawai in ka danna wajen, direct zai kawo ka. To, da farko dai, na farko, idan zaka track ɗin location ɗin mutum, idan zaka track ɗin location ɗinka, shine zaka zo wajen search ɗin dai ka danna, sai ka danna widget. Za ga ya fito ma a nan gurin widget, gashi nan, sai ka danna kan widget. In kuka danna haka, ga wani za ga an sa encrypt na, an sa locate me, globe, snake, memory da kuma folder da wifi da kuma bluetooth haka. To, ma'ana yanzu misali idan mutum ya shiga maka nan, ya shiga maka kan wannan ɗin wayarka, fitilar wayarka kenan, zai kunna ma. To, kana dannawa za ga an sa muku "torch is on" daga daidai ƙasa. Idan ya kashe haka, za ga an sa "torch is off". Idan ka ƙara kunna haka, za ga an sa "torch is on". In ya kashe, za ga an ƙara sa "torch is off". Sannan idan bluetooth ya buɗe, za ga an sa muku "Bluetooth is up, turning it on". To, idan ma kashe shi haka, za ga an sa muku "Bluetooth is on, turning it off". To, duk inda ya shiga, za ga an rubuta muku shi nan. Sannan kuma abu na uku shine idan za ka yi track ɗin location ɗin naka, kai ka ga wani location ɗinka ina ke, za ga inda aka sa "locate me" a nan gurin. In kuka danna nan "locate me" a nan, za ga yana sa muku "loading GPRS". To, wannan shine location ɗinka. Gashi ne na muku location cewa "unknown agent located". To, wannan shine location ɗinka. Idan ka duba kan titin, za ga sunan titin ku a nan layin haka. Misali in titi ne, za ga sunan titin ku. Za ga wannan inda jan abin yake shine location ɗinka, a nan location ɗinka yake. Sannan abu na biyu, memory kan wayarka yanda ka gwada shine zaka zo kan memory nan gurin, sai ka danna akan nan gurin. To, yanzu nan shine memory wayarka yana gudu yanzu. Kun ga samun "insufficient memory, tap to clean up". Kawai sai ka danna akan tap, zai ringa muku cleaning haka, wasu rubutuka za su ringa fitowa, zai ringa muku cleaning. Sannan kuma ba abu na huɗu shine, na farko, idan za ku canza wannan abun, wannan rubutukan da suke wucewa ta saman nan gurin, za ka yi dannawa kan nan gurin haka. In kuka danna, ga su nan, sai ku zo ku zaɓa. In kuka zaɓi wanda kuke so, misali a ce na zaɓi, idan na zaɓi wannan misali, za ku an ce muku "Congratulations, you have been in you are in a chance to apply this theme". To, in ka danna apply, za ka yi watch ɗin AD ne guda ɗaya kawai, sai su ma apply. To, na sai kuma abu na uku shi, in ka ga dama, za ka iya zuwa nan gurin wajen apps, sai ka danna apps, ga application ɗin kawai ka nan gaba ɗaya. Za ka iya danna su gaba ɗaya. Idan ma contact ɗinka za ka shiga ne, za ka iya sa widget ɗin a ciki, za ka iya sa widget ɗin a ciki. Sannan kuma za ka iya buɗe folder a nan gurin, sai ka zaɓi guda ɗaya, sai ka sa wata folder ce za ka sa ta a wajen. To, wannan shine ƙarshen darasin namu. Da fatan kun yi darasin nan namu na yau. Da Allah Ku daure ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode.